Ko sun ƙi, ko sun so, ko su kuka, ko su ihu, Gawuna shine gwamnan jihar Kano sai dai su mutu. Kuma Murtala Sule Garo shine halattaccen mataimakin gwamnan jihar Kano. Billahi azimin, ran da aka rantsar da mu, ni ne zan fara zuwa diga da shebur zan baje wannan rawun ɗin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A to ani godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Yanzu dai mu 'yan Kwankwasiya sai dai mu ce sai dai kwalan.
'Yan me?
'Yan Kwankwasiya sai dai.
Ko amma wanka kenan?
Wannan wanka gawar kalwar na idame mu a social media da surakatai. Ashe nan ne ma SA Rawul, ashe SA Rawul ɗin da ne masa ma ashe abin ya dame shi. Sai ga warkal da kansa ya ajiye jar hula ya zuba a guje.
A ba fa cewa ya aje jar hula ba, magana yake na cewa ga layin da ake so yake so a bi.
Billahi lazi ya bata. Ai tsaya ka ji in gaya ma, addini ne kawai ba zai bari ba, in dai saboda na tabbatar da cewa in dai ko sai ya ce ya bata. Kuma Abu Salama ma ga ya gudu.
A'a, duk fa magana suke ga layin da suke so a bi.
Haba, za ka ji in gaya maka, ni fa za ka ji in gaya maka wannan zancen da nake so in ƙara tabbatar maka da cewa wuya ce ta sa suka gudu wallahi.
Wace irin wuya?
Wuya mana.
Wace iri?
Wuya irin ta siyasa, daga su sai ƴaƴansu sai ƴan uwansu, haka suke mulki.
A'a, ya za ka ce zancen wuya, su da suke da gwamnati?
An samu mutum Allah 50,000, 50,000 ɗin kuma he bauta sai ka je lokal gama ba lokal gama kana hoto kana za baka wannan 50,000, haka suke ba.
Su da suke da gwamnati a hannu.
Ina so in ƙara
Ba ka ganin wannan ƙarfafawa matasa gwiwa ne akan su tashi su koyi abubuwa kafin
duk wannan gudu ba abin da za su guda he wuya, saboda wuya wuya sa turba ya samu kuɗin sai ya tafi London.
Wannan fa ka a ce adawa ce fa ta sa kuke ta wannan magana.
Ni yanzu kaga Kai ba dan jarida ba ne, duk wani ɗan Kwankwasiya wanne igu daga falalle ka ce zo zan kai shi gurin Murtala Sule Garo ya anshe shi, shine jagoran fito kuma jirgin an ga falallu.
Wannan magana taka fa ka a ce magana ce mara kan gado, duba da su da suke da gwamnati zaka ce zaka kai su inda ba gwamnati.
To wani gwamnatin ka gaya min kwamishinan da ba zan iya kyauta ba cikin su, kwamishina a fusge, kwamishina a burkice. Ina gaya maka wallahi, ina gaya maka dukkanin wannan aka wannan yatsa da wasu kwamishina da wasu abubuwa, in ka kalle su ya ka tausaya musu, saboda su suke buƙatar taimako. Mutane kana da gwamnati, ina gaya maka kana cewa mutum wannan rabu, ina cewa ka faɗa a hankali da Allah, ba na so mutane su yi kai da ba zai san me aka bayar. Kana kwamishina ba albashi na kirki, kuɗi da ake sa na kwamishina na akan babu. Haka ake gwamnati.
Kai ya aka ka san haka?
Na san haka. Nan gwamna ya zo rantse da Allah ba zai sa iyalinsa akan harkar gwamnati da yan uwansa. Gani ya zo wa dan uwansa guri mai tsoka, gurin da za a samu kuɗi, gurin da za a kwarfe, an bar dukiyoyi biliyoyi a gurin, zai kwashe a shaura ɗan wata biyun nan su je su kwashe da iyalansa.
Wannan zargi kake.
Wannan ba na zargi. Ina gaya maka, ina son tabbatar maka mu tafiyar Sanato Barau Jibrin Maliya, distinguished sanatan da ba a taɓa irinsa ba, sanatan da ibu gwamnan wata 6, sanatan da ya fi gwamnan wata 6, sanatan da duk arewacin Najeriya babu kamar sa, haɗin gwiwa da Murtala Sule Garo kane gun Sanato Barau Jibrin Maliya. Duk ɗan Kwankwasiyar da aka biya mu bukatansa, saboda dama mun san cewa Allah ba za a biya musu ba, buri aka ɗauka na ƙarya da yaudara.
Kuma fa mai gidan naku an ce a Kano ta Arewan ana ganin cewa suna kuka cewa kujera ba gado ba ne ba, yana ta zuwa ya ƙiya.
Kana dan uwa Kano ta Arewa?
A mutanen can ne dai.
To mutanen can, ka gaya mu in yaro ne faɗa, ka tambayi babansa yadda aka ba su, aka ba shi takin zamani, aka taimake shi, aka ba su injin ban ruwa in yana noman rani. Idan kuma yaro ne yake faɗa hanyar da yake zuwa je ga tsoho ko ya ga tsohuwa, Barau ne ishin faɗa ta. In kuma tsohuwa ce ta faɗa ko yaro ko mace ta faɗa, kila mun taimake ta ɓangaren aure in ta taɓa zawarci ko kuma tana da 'ya'yan aure da ta, mun taimake ta. Ka gaya min abin da Sanato Barau Jibrin Malami a Kano ta
A wai ana ganin cewa in ana yi wasu su dan matsa su ba wasu, shine za a ga wasu.
To me amfanin matsawa? Wannan zai matsa kuma ibar barna. Ane maka magana mutumin da yake aiki tun da ake arewacin Najeriya ba a taba kai. Zaka jin gaya maka duk dan Kwankwasiya da yake Kano ta Arewa, in mutumin kiri yake ko a rediyo ko wani zace Barau ya taimake shi wallahi. In bai baka babur ba ya baka mota, in bai baka mota ba ya ba dan uwanka aikin yi. Sanata Barau Jibrin Malahi fa gwamnan Kano ne, ina gaya maka a fakaice, kuma sanatan Arewa ne gaba ɗaya. Ina son gaya maka to iya Murtala Sule Garo abin da yake wa Kano ma wallahi gwamnan su ba iyawa. Gwamnan na san na son
Duk aikace-aikacen da gwamnatin nan take yi, ga gyare-gyaren tituna nan, ga ga asibiti da aka gyaggyara, ga biyan kuɗin makarantar ɗalibai, ga abubuwa duka ka ce ba
gwamna na fi magana To kai To baka tambayi abin da Barau ba shi karanta ta ibiya Kai ka zo ka ce 50-50, kuɗin waye? Kuɗin mu ne.
Ga malam, ga ɗaliban jami'ar Bayero nan da aka biya mutum 7,000.
Allah, ya kamata matsayinka- Duka aka biya?
Eh.
Duka a rabi da Allah ka daina irin wannan maganar, rabi suka biya.
Wanda aka biya rabi, wanda suke makarantun jihar Kano.
Ya kamata Ya kamata tun yanzu zaka fara zabga Allah isa akan abincin da aka fito, gwamnati tarayya ta bada biliyan 5, aka je aka yi auren zawarawa, aka ebo wasu kuɗaɗe, aka bada kwangila, aka ebo wasu, aka yi
To al'ummar Kano suna ta farin ciki da wannan abubuwan da aka yi musu.
Babu wanda yake farin ciki. Mu ne 'yan kanan, ai mu ne halattacce 'yan kanan. Wa yake farin ciki da cuta?
To ai ku 'yan Adawa kuke yi.
Ba adawa. Ka gaya min to, ka duk jam'iyyar Kwankwasiya kaf, ka gaya min mutumin da ya kai quality da mutunci na Komanda Murtala Sule Garo ma a mutunce. Ban ma ka Barau ba, Barau dama na gaya ma duk Kwankwasiya.
Duk da Dattijai nan a ciki.
A dattijai kace, ai ba wai wanda suke da quality ba. Magana ake ta siyasa ta gaskiya. Magana nake wai don Allah dan Annabi, a wannan zuwan na wata 2 zuwa 3 nan da wannan gwamnati imi ka ga abin da yi.
Ga ayyuka nan bijiza a cikin jihar Kano.
A ya kware a rusau, mun yadda da wannan. Gwamna ne wanda ya kware a rusau, inda za a bai lamba yabo a rusau za a bashi. In kuma za a bashi aiki biyu a jihar Kano, ya yi fenti a Hasiya Bayero ne.
Ya kwato dai Hasiya Bayero.
To ya to shi kenan, ya ansha Hasiya Bayero, ya yi fenti. Dama mun ta anje fentin shi, ya je kwaskwari na gyara. Sai kuma aka yi magana akan rawul ɗin tukuba tsiran da izo mana, wallahi.
Ga batun tsaro da aka samu a jihar Kano, yanzu an rage ƙwace a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano.
Tun da aka haife shi dama Kano da tsaranta. Mu waliyan mu sun game mana komai tun da aka haife Kano da tsaranta. Wallahi ina son tabbatar maka da cewa ba wani mutum da ya isa ya zo ce Kano ba ta tsaro. Mu waliyai, malaman malamai sun mana addu'a, sun ce ba wani mutum da ya zo firgita Kano, ci mutuncin Kano. Ya zo ya ci mutuncin Kano, ya ci mutuncin masallaci Idi. Waliyan sun yi addu'a, wajen sun je kabarin waliyan sun musu addu'a, sun zo sun rusa shi ma yadda ike ganin ya rusa talakawa, ya rusa malamai, ya rusa almajirai, su ma sun yi addu'a Allah ya rusa shi. Ko
Wannan fa magana da kake duk alƙawari ne da ya kafin a zaɓe shi, kuma al'ummar jihar Kano suka ce sun ji sun gani, suka zaɓe shi akan haka.
Waye alƙawarin? Madugu alƙawarin.
A jama'ar jama'ar Kano kuma suka zaɓe shi akan haka.
Madugu yawa. ko Suna so ko ba sa so, ko sun ƙi ko sun so, ko su kuka ko su ihu, Gawuna shine gwamnan jihar Kano sai dai su mutu. Kuma Murtala Sule Garo shine halattaccen mataimakin gwamnan jihar Kano. Billahi alazim, ran da aka rantsar da mu, ni ne zan fara zuwa diga da shebur zan baje wannan rawul din.